Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu na Juma'a na 'Yan Kwaba don ci gaba da karatuttuka kamar yadda muka saba. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa sun huta. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khali Rano, sauran maluma na sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, irin su Alhaji Ali Almuhab, Alhaji Alhassan Dirba, Alhaji Ibrahim Yalwa, Alhaji Yusufu Malam Sunusi, irin su Alhaji Muhammadu Mai Ɗan Kunne, Alhaji Ɗan Gwaran, Alhaji Ɗan Juma, Alhaji Tsoho, Alhaji Abubakar, da sauran 'yan uwa da ban ambaci sunansu ba, Allah ka warkar da su. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Samarinmu da 'yan mata da zawarawa, Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Masu shirin komawa makaranta da waɗanda suka koma, da masu shirin tafiya hidiman ƙasa da sauransu, Allah ka jagorance su. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Ci gaba da karatu a wannan rana ta wato nawa ga wata? 12 ko 13? 12 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai da wato 25 ga watan ɗaya miladiya shekara 2000 da shekaru 21. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, babi na 368, babu taharimu libsin rajuli thawba muza'afaran. Akwai wani tufafi ko akwai wani kayan rini da ake ce masa za'afaran. Za'afaran ɗin nan ya yi kama da galura, galura wacce take mai ƙanshi, wacce za ta mai da kaya wasu irin ja haka, ja bau, sannan kayan su dinga wato yin ƙanshi. To addinin Musulunci ya hana mu rini da irin wannan galura. Kusan dai yanzu za mu ce babu shi sosai, amma ta yiwu akwai ɓangaren da suke amfani da shi. To haramun ne, shine babu tahrim, babun haramcin lubsun rajul, namiji dai ba mace ba, ya sanya thauban tufafi muza'afaran, wanda yake an rina shi da wancan za'afaran ɗin. To shari'a ta hana wannan, kuma ta gaya mana ba daidai ba ne yin haka. Allah ya samu dace. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yatazafarar rajulu.
Annabi ya hana mutum ya sa kaya masu za'afaran, waɗanda aka rina su da wannan tufa, wannan galura ko gyalu wanda yake mai suna za'afaran. An hana maza sawa, amma da mata za su sa ba za a ce haramun ba ne. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم علي ثوبين معصفرين، فقال: أمك أمرتك بهذا؟ قلت: أغسلهما؟ قال: بل أهرقهما. وفي رواية فقال: إن هذا من ثياب الكفار فلا تلبسها. رواه مسلم. Wannan hadisi Abdullahi dan Amru dan As ya ce manzon Allah ya gan shi da kaya, riga da zani ko zani da riga ko mayafi da zani. Ya sa shi Abdullahi dan Amru dan As ya sa mu'asfarai ne, sun yi fatsi-fatsi, sun sha wannan za'afaran ɗin. Fakala, annabi ya ce: ummuka, mahaifiyarka ce, amaratka bi haza, ita ta umarce ka da sa irin wannan kaya? Eh. Kultu, na ce: agsilu ha, annabi, na je na wanke wannan gyalun ya zama ya fita? Kala, ya ce: bal, ba wankewa za ka yi ba, a harikhuma, ka je ka ƙone su, kan na sake ganin ka tare da su. Wa fi riwayatin faqala, a wata riwaya ya ce: inna hadha min siyabil kufar, wannan tufafi irin tufafi ne na kafirai, fala talbasa, kar ka sake sawa. Saboda haka kullum ana hana muka mai kamanceceniya da kafirai. Kullum wato mu dinga yin nesa, muna yin kama da kafirai. In sun zo suna yin aski, to kar mu dinga kwaikwayon su. In sun zo suna sa wasu sarƙoƙi, kar mu dinga yin amfani da wannan dama mu ma muna sawa. In an yi magana ce wai mu samari ne, babu wani maganar samari, addini na kowa da kowa ne. Saboda haka ku nisanci irin wannan. Mutum kaga yana sa wando rabin duwawunsa a waje, ko yana sa t-shirt ƙanƙanuwa wacce idan ya zo fitsari ba za ta rufe duwawunsa ba. Haka nan idan ya zo sallah duwawunsa a waje, kaga duka wannan ba sallah. Mutum ya yi aikin banza kenan, domin ya yi sallah tsaraicinsa yana waje, kuma tsaraicin nashin ma mughallas, wanda shari'a take da tsananin magana a kai, kwarmin duwawun mutum yana waje. Saboda haka abin da malaman nan namu suke gaya mana, mu dinga sa kaya irin namu na musulunci. To mu yi ƙoƙari mu yi faɗa da zuciyarmu. Ƙananan kaya ba za a haramta shi gaba ɗaya ba, amma ya yi kama da ya fi kama da Yahudawa, ya yi fi kama da waɗanda ba musulmai ba. To mu kuma manzala kullum yana cewa khalaful yahud, ku saba wa Yahudawa. Kullum yana cewa almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. In kana son wani kafiri har ma adansa yana birge ka, kana ƙoƙarin yi, to kenan za ku tashi tare gobe kiyama kenan. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Eh, duk wanda ya kama da mutane to kaga yana cikin su kenan. Saboda haka samari, don Allah a yi ƙoƙari a yaƙi yin kamanceceniya da kafirai. Wa ya hana wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha min siyabil kuffar, wannan tufafi ne wanda mafiya wanda suka fi yawan sashi su ne kafirai, fala talbasha, kar ka sake sawa.
Wannan tufafi kar ka sake sashi. Saboda hakan na jawo hankalin matasa a yi ƙoƙari a dawo siffa ta musulmai sak, a zamanto an yi watsi da siffa ta kafirai. Hakan zai sa mutum ya tsira gobe kiyama. Hakan zai sa mutum ya zamanto an gane shi musulmi ne. Amma kullum ya zamanto in ka shiga cikin waɗanda ba musulmi ba, sajewa kake yi. In ka shigo cikin musulmai kuma ana kyama-kyamar ka kafin a gane kai musulmi ne. Wannan kuskure ne ai. Yana da kyau ko ina a san kai musulmi ne. Allah ya samu dace. Babu nahi an samti yaumin ilal layl. Wannan babi ya karantar da mu shari'a ta hana mu wato ibada ta shuru, wato in gari ya waye shikenan ba za ka sake magana ba sai rana ta faɗi. Eh, irin azumin da Maryam ta yi ɗin nan, kaga su a shari'a su ya halatta. Fa in ma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga irin wannan ko? Ta haifa Annabi Isa, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ce mata, to in kin haɗu da wani mutum ya miki magana, ki ce kin yi alwashi yau, yinin yau ba magana. Yau dai ɗan adam dai mutum ki yi magana da shi, yau ba za ki magana da kowane ɗan adam ba. To su a shari'a su can ya halatta, amma mu a shari'ar mu haramun ne. Annabinmu ya hana mu mu zamanto ko alkawari ko ba alkawari ba, ce gobe zan yi azumin magana, ma'ana ba za ka yi magana ba. To wannan haramun ne, babu kyau. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, sai ya ga wani mutum a tsaye yana ta share zufa, gumi yake yana sharewa, ya yi shiru a tsakiyar rana. Annabi ya tambayi sahabbansa, waye wannan? Aka ce haza Abu Isra'il, wannan sunan shi baban Isra'ilu. Nazara an yasuma, ya yi wa alkawarin zai yi azumi ne. Wa ya kuma ya yi alkawarin yau tun daga safar waduwar rana a tsaye zai tsaya cak, wala ya jilisu, ba zai zauna ba, wala yastazil, ba zai shiga inuwa ba kuma rana gaba ɗaya a kan shi za ta ƙare. Wannan alkawari ya yi. Sannan wala ya takallam, ba zai yi magana ba. To kaga ayyuka masu kyau sun haɗu da marasa kyau. Sai Annabi ya ce mun ruhu, ku ba shi umarni, falyaqud, ya nemi guri ya zauna, wal yastazil, ya nemi inuwa ya shiga cikin inuwa, wal yatakallam, kuma ya magana, amma wal yutimma sawmahu, ya cika. Annabi sai ya ware masa mai kyan, ya ce azumi shi mai kyau ne, ya cika kayan shi. Amma maganan ba za ka yi magana ba, ba ibada ba ne. Maganan ba za ka shiga inuwa ba, ba ibada ba ce. Maganan ba za ka yi magana da kowa ba. Daga ƙarshe ma Annabi ya hana kar mutum ya ce yinin yau shi ba zai yi magana da kowa ba. Wannan haramun ne. Allah ya kare mu. An Ali radiyallahu anhu qal hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yutma ba'da ihtilamin wala sumata yawmin ila al-layl. Rawahu Abu Dawud bi isnadin wato hasani. Wannan hadisi da Abu Dauda ya fitar da shi a littafinsa, Aliyu dan Abi Talib ne Ya ruwaito hadisin, Allah ya kara masa yarda, ya ce hafizu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye na kuma tsare daga manzon Allah. Annabi ya ce la yutma, babu maraici, ba magana ni maraya ne, ba da ihtilamin bayan mutum ya balaga. Ka riga ka balaga, ka zama mai ƙarfi, to ba maganan kai maraya ne. Eh, in za ka dage ka dage kawai maganan. Eh, saboda haka duk waɗanda aka haife su, wato babansu ya zo ya mutu bayan sun zama baligai, waɗannan ba marayu ba ne, babansu ne kawai ya mutu, amma suna na a mazauninsu na mutane ƙarfa ba. Amma wanda bai balaga ba shine maraya. Amma banda mace, ita mace ko ta balaga marainiya ce. Eh, sai ta je gidan wani sannan sai ta shiga sabon maraici kuma. Ita mace ba ta kare maraici ita ko? Ita marainiya ce. Yasa ake haɗa cewa kula da haƙƙinta da ita da maraya, sai ka gane haɗa su, saboda abin nasu daɗaya ne. Amma kai namiji, ranar da kai ya zama baligi, to maganar maraici kuma ta riga ta ga gaban mutum yana cewa ni ma maraya ne. Da kai ma maraya, to waye ba maraya ba kenan? Allah ya samu dace. Ya ce wala su mata, annabi ya ce babu yin shuru ba ka magana yaumin, yini guda, ilal laili, zuwa dare. Ba a yin shuru a ƙin magana zuwa dare. Annabi ya hana wannan, mai yi kuma ya daina. Wannan sabon Allah ne, wannan ba biyayya zuwa ga Allah ba ne. Qala al-Khattabi, Imam Khattabi ya ce fi tafsiri hadha al-hadis, yana fassara wannan hadisin, ya ce kana min nusukil jahiliyya sumat, ibadar mutanen da ne. Su mutanen da yana daga cikin ibadar su yin shiru. Ai mun jawo aya ma yanzu ta nuna mana Nana Maryam ta yi azumin magana ko? Za ka ci ka sha amma ba ka magana, shine azumin. Kuma Allah yana ba su lada irin nasu. Eh, azumin magana yana da ladansa, azumin ba cin abinci ba kaza shi ma yana da ladansa. Fanhu fil Islam an zalik, sai aka hana musulmai cikin musulunci, musulmai an hana su a musulunci kar su irin wannan rashin magana. Wa umiru bizikir, aka umarce su su dinga yin zikiri. Sannan wal hadith bil khair, zama suna yin magana ta alheri. Saboda haka inda ba za ka faɗa alheri ba to kai shiru. Ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira aw liyaskut. Ka faɗa alheri malaizu, aw liyaskut ko?
Ya su mutu muka sani.
Na san kana jayayya ne. Shi ya ce shi bai san aw liyaskut ba, liyasmut ya sani. Eh, da akwai ruwaya liyaskut. Eh, ka samu biyu kenan, an kara maka ɗaya. Ya faɗi magana ko ya shiru, shi ne ma'anan yaskut yasmut, fassarar su ɗaya ne. To saboda haka in ba za ka faɗa ba sai ka yi zikiri, amma ka zauna tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta ba ka magana, wannan ba addini ba ne. Wa an Kaisu bin Abi Hazim قال دخل أبو بكر رضي الله عنه، دخل أبو بكر الصديق رضي الله عنه على امرأة من أهمسة يقال لها زينب، فرآها لا تتكلم، فقال: ما لها لا تتكلم؟ فقالوا: هجت مسمتتان، هجت مسمتتان. فقال لها: تكلمي، فإن هذا لا يحل، هذا من أمل الجاهلية. فتكلمت. رواه البخاري.
Wannan hadisi Imamul Bukhari ya fitar da shi a littafinsa wato ingantacce. Yake cewa Kaisu ne ɗan Abi Hazim rawin hadisi, ya ce dakala Abubakar ni Siddiq, wata rana Abubakar Siddiq radiyallahu an ya shiga alamra'atin min Ahamasa, ya shiga wajen wata mata. Ita wannan mata ƙabilan Ahamasu ne, yuqalu laha Zainab, sunan wannan mata Zainabu. Far'aha, ya ga mutane suna ta magana, ita kuwa la ta takallam, ba ta magana. Fakale ce malaha la ta takallam, wannan baiwar Allah me ya same ta ne ba ta magana, ya te shiru ba ta magana? Fakalu suka ce hajjat musmita, ta yi niyan aikin haji ne amma ba za ta yi magana ba. Kaji ita nata tun daga farkon hajjinta har ta gama ba magana, ba ma na yi ni dai ba, a za ta ɗebi kwanaki, watakila mata je da wuri to za sai iya illa ma sha Allah, amma ba ta magana. Abubakar faƙala laha, ya ce baiwar Allah ta kallimi, ki magana abinki, fa inna haza la yahil, rashin yin magana bai halatta ba. Haza min amalil jahiliya, wannan aiki ne na mutanen jahilai, mutane marasa addini, ba jahilci na rashin ilimi ba, ana nufin zamanin da babu addini, zamanin da kowa yana shargallan shi shine a madadin addinin. Ce wannan aikinsu ne wannan. Malam, matan nan kawai ta ji wa'azi fa ta kallamat, sai ta hau magana. Wataƙila ko ma wataƙila ita ma ta gaji, ga abu kana son ka yi magana, to ka gani haka ne. Saboda haka mu daina ɗauko rigar da ba tamu ba muna sawa. Duk abin da ba addininka ba, to kar ka bari maganar manzon Allah ta tabbata a kanka. La tattabi anna sanana man kana qablakum hazawal quzzati bil quzzati hatta law dakalu juhura dabbin ladakaltumuhu. Qalu ya rasulullah al yahud wan nasara? Qala faman? Annabi ya ce lalle lalle wasu daga cikin ku za su bi kafar Yahuda da nasara, duk abin da suka yi sai sun yi. Shi yasa wani duk kalle-kallen shi a fima-fimai, to ya zai kawo wani abu da Yahudu suke yi? Shi yasa kaga an shi shigo da abubuwa cikin auren mu marasa kyau, kuma gashi mun je mun karɓa, yaranmu sun karɓa, mu muna zaune ga ho, su suna can suna shargalle, suna sharholiya, suna aran kaya irin na Kiristoci, na amaryar Kiristoci, wedding gown ɗin nan, suna karɓan hayanta 30,000, 20,000 a sa. Ga free wedding da ake yi, abubuwa dai ga sunan maganin Annabi ta tabbata akan wasu. Hazawal quzzati bil quzzati, malam ana bin su kwabo da kwabo, duk inda suka daga kafa nan muke sawa. Annabi ya ce hatta law dakalu juhura dabbin, da za su shiga ramin damo, Allah sai an samu musulmin da shi ma sai ya shiga. Shi yasa su yawo tsirara, ba za a daɗe ba sai ka ga musulmi, shi wani musulmi yana yawo tsirara tsirara. Su yi abin da suka ga dama na shirme, sai ka ga musulmai su ma wai kai da layinka daban, nasu daban, kai tsabtatacce su ƙazamai, amma sai ka ga mutum ya je ya jefa kanshi. Saboda haka ku daina irin wannan. Kuma kullum ka ji an faɗa ba shari'an wasu, to ka tambaya a shari'an mu ya halatta? Kaga ga Maryam ta yi azumin magana, amma mu a shari'an mu kuma bai halatta ba. Shari'ar mu ta cire wannan. Shi yasa kaga ko da Annabi Isa ya zo yana yi wa Yahudu magana, ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum waji'tukum, ya ce na zo muku ne, akwai abu a addinin ku an haramta, ni a nawa addinin ba haramta shi ba, ku zo nawa addinin za ku samu sauƙi.
To haka nan akwai abin da yake addininsu suna yi, mu kuma addininmu an hana wannan. Akwai abin da addininsu ba sa yi, kamar cin kitse, ba sa cin kitse, ba sa cin kakide. To mu kaga addininmu kuma ya halatta. Ba sa cin ganima, kaga mu muna cin ganima. Ba sa wanke wajen najasa, sai dai su gutsire shi. Ko yau ka dinka riga, in fitsari ya taba sai dai ka yanke wajen. Mu kuma kaga sai mu sa ruwa mu wanke. In fitsari ya taba fata ka, sai dai ka nemo dutsen goge kaushi, sai wajen yayi jini sannan fitsarin ya tsabtata. Ba dama ka yi sallah sai a coci. In ka yi ta ba a coci ba, ba ta yi ba. Amma mu duk kaga an halatta mana. To kar kuma abin da shari'a ta haramta mana mu dinga ganin shi kamar da tsanani. Tsira ne a wajen nan ne idan kai za ka zauna lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu kan daidai. Alhamdulillah. Da anjima.